بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله دونا safiya ta Asabar 25 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 9 ga watan 1 na miladiya 2021. Muna cikin wannan littafi na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, wannan littafi na Ruhul Adabi, wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi Tasili Ruhul Adabi, tun daga baiti na 88, inda Maulana Shehul Islami yake umartar ka cewar ka dawwama a cikin abubuwan da suke kankare zunubai. Shehul Islam ya nema umarni ne da umarnin manzon Allah. Shi kuma manzon Allah yana umartar ka ne da umarnin Allah. Tun daga waɗannan baitoci zaka ji Shehul Islam ya jawo hankalinka ya kai musulmi, tun da dama ai littafin tun farko ta yi nasihatun minni ila ikhwani, nasiha ce gare ne zuwa ƴan uwana musulmai gaba ɗaya. Shi sunansa Shehul Islami. In dai kai musulmi ne, Shehu Ibrahim yana da ruwa da kai. Eh, yana da ruwa da kai, domin jaularsa kira yake zuwa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. In sallah ta tsaya, ayyuka suka tsaya na musulunci, ce sai a ce to ga kuma wani lazimi na bakance in zaka, in kana da muradi. Amma dai umuman kira yake la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To shi yasa ake kiran ka kai musulmi, wa alal akassi kai dan dariƙa, wa ala akassil akassi kai dan faiba. Kada ya zama na ce ka samu wani mukami a cikin bin Allah kuma a ga himmaka ta yi ƙasa, to ai baka kyauta ba. Ai kana ƙara kusatar Allah, kana daɗa dagewa ne, shine alamar ka yi kusa da Allah. Domin abin da ka sani shi kake daɗa kwaɗayi a nema. Wanda ya san daɗin abu shi ke daɗa tada hankalinsa sai ya nemi abin. Amma wanda bai san daɗin abu ba ai ba zai dage ba. To wanda ya san daɗin Allah ya sami yardar Allah, ai shi ya za ga ya dage. Shi yasa manzo Allah da Allah ya ce la yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Sai ga kuma har kafar sama kumbura take saboda kiyamul laili. Ah, to ai kaga anan a hankalce ba tunda an ce an gafarta masa ba sai kwanciyarsa ba. To a lokacin kuma ya dage kiyamul laili, ruku'u sai da Aisha tace kakka tambaye ni kyansu saboda ba za ka iya bi ba. Wasu su da yawa sahabbai ba sun zo sun ɗana bin manzon Allah cikin dare ba, in suka ɗana sau ɗaya ba za su sake dawowa ba. Har ma sahabi ya ce har sai ne tunanin wani abu, a ce me kai tunani, ce in gudu in bar annabi saboda ba zan iya ba. To shine idan an ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaya kake dora kanka irin wannan, sai ya ce afala akuna abda shakuran, yanzu sai da Aisha saboda Allah ya gafarta min ba zan zama bawa mai godiya ba. Ai yaba kyauta tukunshi. A taƙaice dai abu da muke so mu kawo ƴan uwa, alamar kai kusa da Allah, Allah ya yarda da kai, to a ga himmarka ta karu ga Allah. Amma alamar cewa ka samu wani abu to yanzu ka shantake, to ka ja baya kenan. Alamar kai nesa da Allah, baka san daɗin Allah ba, baka san falalar Allah ba, baka san kusaci ga Allah ba, shi yasa ka samu kiyu ya kai lalaci. Kaga wannan babban kyakkyawar raddi ne wannan ga waɗanda suke ganin sun samu wani abin da a yanzu ibadar ma an daina. Babu ranar daina ibada sai an shiga kabari. Ishawul Islam ma ce idan sarafal waruna an dafa ni jissati baqitu bihi a haya liyawmi liqa'i. Shi abin da yace idan ma masu binne ni sun juya daga binne ni, zan dawwama cikin hidima ga sayyidina Rasulullahi har zuwa ainihin wato ranar gamuwa ta ga tashin kiyama kuma. Saboda haka shine yake kiranka ya kai musulmi, ya kai dan uwa ahlullah, ya kai dan faida, wadum ala mukaffiratiz zambi akaduha salata hadha alqutubi min hal musabbi'atu subhan wa masa hikayatul adhan aidan za'tisa anwa'u azkarin atar fil madhhabi salatuna ala rafi'il mansabi salatu tasbihin wa tasbihun kaza tadabbur alquran ra'il ma'khadha. An zo inda aka tsaya. Yana kan baitin nan na 91, ya ce ga abubuwa daga cikin abubuwan da suke kankare zunubai. Salatu tasbihin, salatu tasbihi ai mun yi bayanin ta ko? Salatu tasbihi wa tasbihun, Hakanan shi kansa tasbihin, ba kuma an ce in ka tashi da daddan wasu 'yan uwa, wasu bayan Allah sun yi cewa in ka tashi ma cikin dare kana da kiyar kiyamul laili kace subhanallahi wa bihamdihi ta isar. Wata bayar Allah ce to ta samu gurin makewa. Sai mijinta ya ce a bara a taba shi. Na ce ba haka ake nufi ba, ba ana nufin mutum ya tasbihi ya kwance sa ba, na san dai tsokanarsa take yi. Eh to saboda haka dai alayi halin tasbihi mun riga mun yi bayanansa gwargwadon abin da ya zo. To sai ina tadabburul Qur'an, an zo gidan dan shehu gidan Qur'ani ne, a shehu gidan Qur'ani ne, almajiran Shehu Ibrahim gidan Qur'ani ne. In baka san ko ina ba a hidimar Qur'ani, in ka zo nan Kano sai a ce ga gidan Malam Rabi'u dan Tinki ɗaya kenan. Eh, sai a ce ma ga gidan Malam Arzi, Shehu Manzo Arzi. Eh, ga irin gidansa Shehu namu Shehu Malam Inuwa, wanda shi karaman ma da Alqur'ani ya same ta. Matsayin da ake samu na wulaya da Alqur'ani, in ya je zai ziyarci Shehu Ibrahim saboda karama sai ya samu Shehu Ibrahim yana karatun Qur'ani. Saboda haka ita ɗariƙar Tijjaniya gidan Qur'ani ce. Allah mun gode. Yawwa, to tadabburul Qur'an, to karatun Qur'anin Shehu Ibrahim ya ce in kana neman ladan kai tabbata ka dinga yin su da tadabburi ba da gaggawa ba. Tadabburi karantawa cikin nutsuwa, cikin tajawidinsa, cikin kyautata harfansa da rashin barna, da kuma ƙwaƙwalwarka tana daɗa nutsuwa me Allah yake nufi. Kaga ana neman tafsiri kenan anan. In kana karantawa ka san fassara, za ka dinga ganin gwanintar Allah, za ka dinga ganin dukkanin ma ilimai ɗin, duk ilimi ane ma yaransa ne ta cikin Ƙur'ani. To tadabburul Qur'ani, tadabburi cikin Alƙur'ani. Afala tadabbaruna Alƙur'an? Kaje Allah umarni ko? Ko tambaya ki me yasa ba sa tadabburi a cikin Qur'ani? Am ala qulubin aqfaluha, ko zukatan su ne a kulle? Idan zuciyar dan adam tana kulle ko yana karanta Qur'ani ba ta tadabburi, to kaga zuciyarsa tana cikin kullewa kenan. Kaka tsammanin da iya kafirai ake. Afala yatadabbaruna alqur'ana? Shin musulmai ba sa tadabburi cikin Alqur'ani ne? Am ala qulubin aqfaluha, ko kuma zukatan ne a kukkulle kenan? Ashe idan zuciya a kulle take to ba za ta tadabburin Alqur'ani ba. To Allah ya ba mu tadabburi cikin Alqur'ani. Shi yasa mai tadabburi a cikin Qur'ani galiban karatunsa baya sauri. Duk mai tadabburi a cikin Qur'ani galibi za ga karatunsa baya sauri, ko da dai akwai karatu na yan baiwa wanda za mu zo mai magana su a nan gaba. To shi Ibrahim ya kira ya yi mana umarni mu dawwama akan tadabburin Qur'ani. Alhamdulillah, Allah kada azurta mu da Alqur'anin nan. Kullum muna karanta shi ko? Kullum muna karanta Alqur'ani, mun gode wa Allah. Allah ya kara mana himma da kiyaye marikar Qur'anin wajen makharijul huruf, kara samu barna, kada mu shiga cikin irin musibar ta samu wasu a dora suna jan sallah amma suna barna Qur'ani ta bargazar da babu karatun kwata-kwata, ba wata ƙira'a ko wata ruwaya da take da irin wannan. A'a, bari ce barna ce. Allah raba mu da barna. Kuma son zuciya ne ke kawo wannan barna cikin Alqur'ani, yana kawo azabar Allah. Allah ya kare mu. Allah ya raba mu da son zuciya dan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine shi wannan mai sharhi yake cewa ya kafa ya qala fi Fatihil Bari bi sharhil Bukhari, mai Fathul Bari wato wanda ya sharhin Imam al-Bukhari Asqalani kenan, ya kawo a cikin wannan babi babu tartili fil qira'ati, babun nan na tartil da Allah yake cewa warattilil qur'ana tartilan, cewa babun nan na tartili a cikin Alqur'ani, wa qauli da faɗin Allah warattilil qur'ana tartila, ya Rasulullah ka jeranto Alqur'ani a jere a nitse. Allah ya umarci manzon Allah, to kai ma haka mai karatu. Da faɗin Allah da Allah ya ce wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi ala mukuth. Wannan Alqur'ani abin karantawa, wato faraqnahu, mun yi dalla dallansa, mun saukar da shi aya bayan aya, sura bayan sura, qadiyya bayan qadiyya, a cikin shekara 23 aka saukar da Alqur'ani. Haka Allah ya yi saukar da Alqur'ani. Yana da ikon da zai saukarwa da manzan Allah Alqur'ani a minti ɗaya duka, kai a sakan Allah zai saukarwa da manzan Allah Alqur'ani, amma sai aka saukar da shi a cikin shekara 30, a shekara 23, dan a nuna mana a tuda bi a hankali da nitsa-nitse. Har ma kafirai suna da unzila alal Qur'anu jumlatan wahida, haka suka ce ko me yasa ba za a jefa wa manzan Allah Alqur'ani ba kawai karo ɗaya? Ce a kazalika lunuthabbita bihi fu'adaka, mun yi haka ne saboda mu tabbatar da tunaninka a cikin haka. To shine Allah ya faɗa cikin suratul Isra'i, Qur'ani ne da muka Kawo shi a hankali a hankali, shine faraqana hudun, ko muka yaɗa shi a duniya. Ba inda ba alƙur'ani a yanzu, duk inda kake akwai ƙur'ani, sai dai in sharaɗinka bai cika ba. Na faɗa kwanakin baya akan ƙur'ani. Yanzu waɗannan manyan wayoyi da ake yayin su a yanzu, duk inda kake akwai ƙur'ani a gurin. Duk kira'ar da kake so, da ruwayar da kake so, da ƙari'in da kake so, kana tare da shi, sai dai baka san yadda zaka kamo shi ba. To kaga Allah ya yi tahammulin inna alaina jam'ahu wa qur'ana, za mu tattara shi kuma za mu karanta shi, shine farakana, kuma za mu yaɗa shi. Saboda haka masu tugwacin Qur'ani su buya su cire wata aya, sai dai ba za su fito da shi ba. Suna fito da shi a cikin ƙasa da awa, in dai sun harba shi za a nuna musu a duniya, sai kaga an yi ma wani kuri da wani jan abace nan gurin ba daidai ba ne, saboda alƙur'aninmu yana cikin zuciyarmu. Haka Allah ya ba manzan Allah al'umma. Saboda haka farakana hudun nan, wato mun saukar da shi a hankali ta fassaru, ko kuma mun yada shi litaqra'ahu, dan ka karanta shi, ala nasu, ga mutane, ala mukusin, a bisa tu'uda, wato sannu sannu cikin bin sauƙi. Kada zo ana yin Qur'ani baragada, harafi baya fita, ana barna. Akwai hafizai waɗanda sun haddace, ba barna suke a wajen abu ba, amma saurinsu yayi yawa. Amma akwai karatu kuma na 'yan baiwa, za a zo shi insha Allah. An gane ko? Allah ya ce wa nazzalnahu tanzila, mu muka saukar da shi saukarwa, zamani bayan zamani, qadiyya bayan qadiyya, waqi'a bayan waqi'a. In ta afku, ga gwargwadon abin da zai zama masalihu ga mutane. Wani gurin ma in mun saukar an ja lokaci, sai mu ce to mun soke wannan ayan, mun kawo wata. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithlaha. Haka ji Allah yana faɗar wannan. Wannan da yake kira wa ma yukrahu, kuma da abin da ba a so a yi, wato azarbaɓi za a fassara abin, ko kuma sauri, saurin baki. Wani yana cewa karanta Ƙur'ani cin ciyawa jaki, kaga wannan ai barna ce. Ka karanta kana jin me kake ji, shine abin da ake nufi. Shine yake cewa da Allah ya ce faraqanahu, abin da ake fara a luga farqu, wato yufarriqu ay yufassilu, ai mun yi dalla dalla da Qur'ani, fassalnahu kenan. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce faraqanahu, kaga mahirin Qur'ani kenan, hibrul umma, wanda Allah ya sanar da shi alqur'ani da ilimin Qur'ani da sanin tafsirin Qur'ani da addu'ar manzon Allah. To shi wanda Allah ya sanar da shi wannan, Abdullahi dan Abbas ya ce abin da Allah yake nufi da faraqanahu ɗin nan, fassalnahu, mun yi dalla dallansa, mun yi shi filla filla dan a gane. An Abi Wa'ilin, ga hadisi daga Abi Wa'il, an Abdullahi, daga Abdullahi dan Mas'ud, kala ya ce gadauna ala Abdullahi, mun tafi, wato daga Abdullahi zai zama dan Umaru, ya ce mun je gurin Abdullahi dan Umaru dan Mas'udu. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya tambayi Abdullahi dan Mas'udu ya ce ni kuwa qira'atul mufassal al-bariha, jiya na karanci tun daga suratul Fussilat zuwa minal jannati wan nasi jiya gaba ɗaya. Fa qala, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce hazzan, to wannan lallai sauri kai saurin da shari'a bata ajiye ba, ka hazzi shiri, kaman ma ka rero ne kawai dai, kamar rera waƙe kai. Yace inna qad saminal qur'ana, mu fa mun ji alqur'anan nan daga me shi, shine manzo Allah. Wa inni la hafazul qira'ata, ina haddace karatun manzon Allah, allati kana yaqra'u annabiyyu, allati kana yaqra'u bi annabiyyu sallallahu alaihi wasallama, irin qira'ar da manzon Allah yake karatu sallallahu alaihi wasallama. 18 min al-mufassil, na sai da na haddace aya 18 daga mufassil. In an ce mufassil, daga Hujurati zuwa ƙasa. Wa surataini min ham, da surori biyu ma daga cikin Hamim Hamim. Ba da jin karatun annabi wallahi na haddace, saboda bin da yake yi dalla dalla, yin da yake dalla dalla, da wannan na haddace, saboda annabi a hankali yake karatunsa. Wannan nuni ne da irin tsarin karatun manzo Allah da yadda ake so al'umma zama a nitsewar til Qur'ana tartila. Wa an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhuma fi qawlihi la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. Daga Sa'id dan Jubair, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare su, cikin faɗin Allah da ya ce da manzon Allah la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, kar kai gaggawa da harshenka, dan kar ka dinga motsa harshenka dan kai gaggawa karanta Qur'ani, bi a hankali. Ƙarshen aya, Allah ta inna alaina jam'ahu Qur'ana, mu muka lamunce tattara Qur'ani zai haɗu, kuma za mu karanta shi, kuma za mu yaɗa shi. Yanzu Allah ne yake aikin. Allah ya tattara Qur'ani bayan manzon Allah a takarda. Je gashi a zamanin manzon Allah da a ƙarshen zamani an tattara shi ba ma a takarda ba, yanzu yana software. Shi alƙur'ani gaba ɗaya hau software yanzu, sai dai in baka san yadda yake ba, amma duk inda kake akwai Qur'ani kamar yadda muka faɗa. In kaga an tattara shi Allah ne, in an karanta shi Allah ne, in an yaɗa shi Allah ne. Saboda hikimar da Allah ya je wa al'umma ma a cikin alƙur'ani, sai ya aje mata, sai ya aje har gasa ake alƙur'ani. Wasu su yi gasar dan Allah, wasu dan cin takobi ko allon bango ko kujeran maka ko mota, da ana yi. Ta hikima ce ta Allah dan a kiyaye Qur'ani ne. Ba littafin da aka yi waƙa sai alƙur'ani. Saboda dama Allah ne ya yi alƙawarin tattara shi, ya yi alƙawarin karanta shi, ya yi alƙawarin ya haɗa shi. In kaga an tattara shi a wani guri a zahiri ɗan adam, amma haƙiƙa Allah. In ka ji an karanta shi a zahiri ɗan adam ko kuma wata na'ura mai karantawa, tun daga rediyo mai garmaho, tun daga ƙasar mai zare, yau an tafi MP3, yau an tafi duk inda ka je ma ka kunna ka shiga YouTube, ina ne zaka samu alƙur'ani. To in ka ji an karanta wannan ala ce, waye alar? Ɗan adam. Waye ɗan adam? Allah. Hakika dai za a koma can da tattarawar da karantawar da nasharawar, hakikatan Allah shi ke ya lamun cewa alƙur'ani wannan. Babu wasu al'umma da aka ba su littafi aka yi alƙawarin kare musu littafin sai al'umma manzo Allah. Su Yahudu da Nasara ta aka yi su je su kiyaye kansu da kansu. Kakon Allah ya barka da aiki, ai ka wahala. Shi yasa bai karu ba, bai karu ba. Allah ya kare alƙur'ani kuwa. To daga Sa'idu dan Jubair, Allah kare ya gare shi, cewar Allah ya ce da manzo Allah, la tuharrik bi lisanaka lita'jala bi, dan kai gaggawa. Kala yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza nazala alaihi, kaga iza kenan ko komai akan iza yake, dan Jibril ya saukar manzo Allah da wahayi. Wasu da yawa ma manzo Allah in Jibril ya karanta aya ɗaya sai annabi ya karanta masa ta gaba, saboda akwai inda abin an turo mala'ika Jibril ne saboda ya nuna mana koya da talqini, an gane ai, da nakali daga malami, shi sa aka turo mala'ika Jibrilu. Amma alqur'ani manzon Allah ya san alqur'ani, domin yana wuce Jibrilu ma wani lokaci a ce a bi a hankali, domin ai Allah ce wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wato ana jefa ma qur'anin nan, ana sa maka qur'anin nan, ana laƙana ma shi alqur'anin daga Allah kai tsaye. Kaga can daga Allah kai tsaye, nan kuma daga Jibrilu a zahiri. To dan a nuna mana malami, dan a nuna mana zuwa naƙali, dan a nuna mana neman karatu daga hannun malamai. Shine yake cewa idan Jibril ya zo gurin manzo Allah da wahayi, wa kana mimma yuharriku bihi lisanu, sai manzo Allah ya dinga motsa harshensa da labbansa, sai abin kaman yayi nauyi a gare shi, wato dan a nuna mana dai. Wa kana yu'rafu minhu, ana gano haka. Sai Allah ya saukarwa da manzon Allah alqur'ani, fa anzalallahu al-ayata, sai Allah ya saukar da wannan aya allati fi la uqsimu bi yawmil qiyamah, wacce tana cikin suratul qiyamati. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'na fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Wani zai ce thumma inna alaina bayyana, wai bayyana ko Allah ya kiyaye mu dai. Thumma inna alaina bayana, bayanin filla filla din ma na alqur'anin mu muka dora kan mu zai. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana, wa qur'ana, mu ne muke karanta shi. Yanzu dai Allah ne ya ɗauki nauyin, kamar yadda muka faɗa, tattara ƙur'ani, karanta ƙur'ani, nashara alƙur'ani. Ya faɗa a cikin Fathul Bari faɗinsa babu tartili fil ƙur'ani, babun nan na jerantawa alƙur'ani. Ai abin da yake nufi at-tabayyin, bayani, bayyana hurufiha, harafi bayan harafi. Lalle daman mai karatun ƙur'ani ya zamana ya san harafi da makharijul huruf, ya san alif a alif, ya san ainun a ainun, makharijul huruf kenan tun a farko. Ya san alif a matsayin alif da matsayin makharijul huruf na hamza, ya san makharijul huruf na ainun. Sannan mai karatun alqur'ani ya san makharijul huruf na zalun, zalun, ra, zalun bil fataha ra, zalun bi damma ru, An gane? Sannan ya san makharijul huruf na ra'un, ra'un, ya bambance, ya san farki tsakanin zalun da ra'un da zayyun. Ra dimuz yake, wa da kaurarawa yake. Zayyun kofi gaggiya ce da ba shi yana da ita. Kaga waɗannan sun haɗu, akwai zalun, akwai ra'un, akwai zayyun. Sannan akwai sinun figaggiya, sinun sun ke ƙasashe ba shi yake cewa. Ka san makharijul huruf na sinun da sadun da ha'un. Akwai ha'un mai ha, sun ca ba wace yake sha da ita. Ha'un, sinun, sadun. To da ire-iren wannan, lalle mai neman karatun Alkur'ani ya san bambanci, saboda kowanne fa akwai lugarsa. Yanzu idan aka ce azzaka, me ce azzakatu? Ba zakka ba da zayun? To amma idan aka rubuta azzaka da zalun, yanka kenan, yanka kenan. An gane ai? Yawwa, an gane? Yawwa, yanzu idan da a ce sa'i mai karɓar zakka a tura shi gurin mai shanu wanda suka kai nisabi guda 30 ko? Sai shi mai shanun yana jin larabci, sa'in yana jin larabci, sai sa'i ya ce da mai shanu zakkiha da zayyun, zakkiha me yake nufi? Fitar da zakkarsu. Eh, zakkiha da zayyun, fitar da zakkas. Amma sai ya ce zakkiha da zalun, me kenan? Yanka. Kaga bambancin makharijul huruf ne ana. Bambancin makharijul huruf ne zai nuna. To haka abin yake. Kaga misali ha'un, idan aka ce wato sawabun, sawabun, sawabun mai sadun, sawabun me kenan? Dacewa. Eh, hawabun kuma mai ha'un fa lada, hawab ko? An gane ai. To haka dai ala ayyi halin abin da ake nufi kenan. Farko makharijul huruf, sannan at-tu'da, kamar yadda za mu zo a cikin karatu. Mun shigo cikin lamarin Qur'ani fa, a cikin baitin Shehu Ibrahim na 91. Dama abu uku yayi magana: salatu tasbihi da tasbihi da kuma tadabburul Qur'an, tadabburi alqur'ani da kiyaye marikar makharijul huruf. Shine abin da yake magana, wato wajen harufa. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Qawluhu bab at-tartil fil qira'a, ay tabyin hurufiha wa ta'anni, da bi sannu sannu, fi ada'iha, cikin bayar da su. Ita fa'un, fa'un da fa da wushirya ake faɗa fa'un, amma da yawa zaka ji mutum yana kawo P. A larabci ba P, F ce a cikin larabci. A cikin larabci ba P, an gane? Akwai ita fa'un da makharajul huruf na F. Ina yan boko masu F? Ina ce ai da wannan kuke faɗa F. To a cikin larabci F ce ba P ba ce. An gane yayi? To shine dai abin da ya kamata mu ƙara fahimta. Wa ta'anni fi ada'iha liyakuna ada'a ila fahmi ma'aniha. Saboda hakan shi zai fi bayuwa zuwa fahimtar ma'anonin alƙur'anin, ma'anonin ayar, abin da ake so a isan maka. Qauluhu wa qauluhu ta'ala, faɗinsa da Allah ya ce, warattilil qur'ana tartila, ka jeranta alqur'ani jerawa. Yanzu ita ra'un din akwai inda ita ra'un tafhimi ake mata, ko ba haka ba? Akwai inda ra'un tarqiqi ake mata. Ra'un akwai mai tafhimi, akwai mai tarqiqi, akwai tafhimi na ismul jalala, akwai tarqiqi lamu ismul jalala. Haka dai zaka ji idan ka tafi gurin masana tajwidi suna yi ma wannan bambanci, saboda shi mai jin larabci, mai jin qur'ani kawai yana jin ka ne yana fassarawa, yana jin ka ne yana. Yanzu idan ka ce alhamdu, kaga akwai ha'un ko akwai ha'un ko akwai ha'un mai ha'un na alhamdu. Eh, an gane ai? Akwai wato ha'un na ha babba da bahaushe yake cewa ko? Daman su biyu ne ai, da ha'un Da ha'un. An gane yayi? Ha antum ko ha'ula'i ko ha antum ha'ula'i. An gane yayi? Amma akwai na ha'un, na hamim, wurin su alhamdu. To kaga akwai makharijul huruf, akwai bambancin su anan. Ana ganewa? Kaga duk wannan makarancin Qur'ani sai ya koma an nuna masa wannan. In ba haka ba zai faɗi wani harafin a cikin wani harafin. Yanzu misali a cikin idgamin naqis na wajen mayya sha'u ɗin ko? Mayya sha'u na nuna sakina da harafin nan na idgami ko? Mayya sha'u. Ba haka ake cewa mayya sha'u ba? Amma da yawa wanda bai je tajawidi ba ko bai sani ba sai ce manya sha'u, man manya sha'u. To anan idan ka zo za ka yi dajiya, duk da dai na ga lokaci ya to. Da yawa akwai kuma waɗanda ɗalibai ne na ilimi, sun san tajawidi, ilimi da tadabiki. To amma kuma kuskuren sai su dawo cikin Hausa, sai su ce wai a kalmar Hausa ma, a Hausa ma sai sun yi wannan kalkali. Hausa daban, Larabci daban. Sai ka ji irin su tafkhim ra'un ɗin, sai ka ji mutum ya zama bagwari. Idan ka zo Hausa shi ba Haushe ba shi tafkhim ra'un. An gane yayi? Sai ka ji mutum ya zama bagwari in ya zo yana Hausa. To yanzu idan ka zo kai idigami na kinsa da suka sha mai ya sha'u, mai ya sha'u, ko? Wanda bai san tajawidi sai man ya sha'u ko? To Bahaushe ai yana da manya ko? Manya. Akwai kalmar manya. Sai wani mai tajawidi ya ce ai nan a Larabci, ai nan a tajawidi ai idigami ake yi. Naƙis ne ko? Sai a ce ga wani taro ya zo jama'a, yanzu misali ga 'ya'yan sarakuna sun zo, ko 'ya'yan hakimai, ko 'ya'yan malamai. A Hausa 'ya'yan manya, ko kuwa 'ya'yan manya sun zo. Idan an yi idigami naƙis ya za a ce? Jama'a ga 'ya'yan mayya sun zo. Kaga an canja karatun ya fito ko? 'Ya'yan manya sun zo. Kawai haka suke. Amma kai in ka ce ka karanta tajawidi, ga 'ya'yan sarki suka zo ka ce jama'a to muna maraba da 'ya'yan mayya. Ko wasu ce mayya kenan ko? To yanzu dai mun shiga cikin Qur'ani ne a littafin Shehu Ibrahim. Kuma ba zai gama yau ba. Wannan ɗarafin ba zai gama yau ba, gobe ma ba zai gamu ba, jibi ma ba zai gamu ba. Wannan magana Alƙur'ani, saboda gidan Qur'ani aka zo. Wanda tar Qur'an tartila ka annahu yushiru, ai yana nuni ne ila ma warada anis salafi, daga abin da ya zo daga magabata. In an ce salaf, magabata fa, salaf su ne magabata na gari. Kakka ji mutum ya kakkafa kansa suna shine salafu. Duk wani mutumin kirki da ya gabata ai ya rigace ka ko? Shine salafu as-salih. Fi tafsiriha, cikin fassara wannan, fa inda Tabari, a gurin Tabari, bi sanadin sahihin, da sanadin ingantacce, an Mujahidin, daga Mujahid, fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah, wa rattil qur'ana, wato cewa jeranto alqur'ani ya karanta shi. Qala, sai ya ce babu isr ba'din, aya bayan aya kenan, kalmar sa bayan kalma, ala tu'da, abu sabi sannu sannu, kar kai sauri, saurin da baka gane ba, baka ji ba, harufan ba su fito ba. Wa an Qatada, daga Qatada, qala, yake cewa bayyinhu bayana, ai waratil qur'an tartilan, shi Imamu Qatada abin da ya ce kayi bayanin sa dalla dalla, tunda ya ce inna alaina jam'uhu wa qur'an, thumma inna alaina jam'uhu wa qur'ana, fa idza qara'ta bi qur'ana, thumma inna alaina bayana. Wal amru bidhalika, umarnin da Allah ya wajen warattilil qur'ana tartila ɗin nan, dangane da fahimtar su malamai, in lam yakun lil wujubi, idan ba wajibi ya zama ba, yakunu mustahabban, to zai zama mustahabbi ne. Dan idan an ce wajibi ne, to duk wanda ya sauri a Qur'ani yayi sabo kenan. Idan kuma mustahabbi ne, to mutum ya rage wa kansa lada. Haka sai a ɗauki na kasan kenan, saboda a fitar da al'umma daga hadari. Wa inda Abi Ubaidin, a gurin Abu Ubaid kuma, min dariqi Mujahidin, daga hanya nan ta Mujahid, anna rajulan sa'alahu, wani mutum ya zo ya tambaye shi cewa an rajulun, ina tambaya, wani mutum ne qara al-baqarata wa ala Imrana, wani mutum ne a tsayawa ɗaya Ko kuma a cikin mintoci mafi daidaituwa. Abin da yake nufi a nan, bari mu raba littafin. Wasu mutane ne guda biyu, kamar aka ba su minti 10 ko minti 15. Ɗaya a cikin minti 15 sai ya karanci Bakara har da Ali Imran, suratul Bakara da suratul Ali Imrana a cikin minti 15. Wani kuma shi saboda bin sa hankali sai ya karanci suratul Bakara din a cikin minti 15. A iya samun haka ko? To wanne ne yafi? Shine ake tambaya. Wanne ne za a ce yafi? Wanda ya da yawan ko wanda ya karanci iya Bakara kadai? Shine fi qiyamu ma wahidun wa ruku'u ma wahidun wa sujudu ma wahidun, shine dai a mintocin da suke man kamanta. Faqala, sai yake cewa allazi qara al-baqara, wanda ya karanci suratul baqara faqad afdalu, shi yafi, domin akwai nutsuwa a cikin karatunsa, ya nutsu ya san me yake faɗa. Amma wancan yayi sauri, wannan yafi falala a gurin Allah. Ko da dai wancan shi ma ba za a ce ba za a bashi komai ba, saboda sai ka wani aya ce qur'ana faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi ala mukul. Shi alqur'ani mun yi dalla dalla da shi dan a karanta mutane a bisa bi a hankali. Ga wata fassara daga hanya ta Abi Hamza. Abi Hamza ya ce qultu li ibn Abbasin, na tambayi Abdullahi dan Abbas, inni sari'ul qira'a, ni ina da saurin karatu fa, wa inni la qara'u alqur'ana fi thalathin, ina karanta alqur'ani a kwana uku, ina sauke alqur'ani a kwana uku. Fa qala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce kai, li ana qara albaqarata urattiluha fa udabbiruha khairun min an aqra'a kama taqulu. Ni ko in karanci suratul baqara din ma a kwana uku kurin, ina karanta ta, ina jin me take faɗa, ina tadabburinta, ya bi min daga saukar Qur'ani a kwana uku. Matakin bayan mataki ne yan uwa. Karatun yana da faɗi sosai, in ba gama shi ake ba amsa ba za ta fito sosai ba. Domin akwai waɗanda ƴan baiwa ne su kuma mun karanta su a cikin wancan littafi da wanda muka karanta a nan shekarun baya da yawa. Ai mun sauke wani littafi a nan, At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an na Imam Nawawi, wanda wannan littafin da na baiwa wani mutum muna da sabanin fahimta, nace akwai masu saukar Qur'ani fa sauka ɗaya da safe, sauka ɗaya da yamma. Yace bai yadda ba. Nace to ai akwai waɗanda Allah ya ba su saurin bakin Qur'ani na baiwa, daga Bakara zuwa Nasi, wani sauka biyu da safe, wani ya sauka biyu da yamma. Yace wannan kuma abin ai yafi wancan. Nace to bari in karkare ma dai, akwai masu sauka huɗu da safe, kaman tablet na magani, sauka huɗu da safe, sauka huɗu da yamma. Yace bai musu bace. Ne to ai littafi ne na Imam Nawawi, kuma malamin hadisi ne. Sai ce ne san ɗauko masa At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'ani a daidai lokacin da muke karanta shi a lokacin da bashi. Sai ya je samu malaman su, malaman su da ya yarda da su. Sai ya ce a ƙwarai da gaske wannan littafi ne na Imam Nawawi, ana samun yan bai. Ce malam na yarda. Na ce to ai mu da muka fito daga gurin Shehul Islami ka ja da mu, ya danganta. Amma wannan dai ana faɗa ne a bisa galibin al'umman mutane, wannan na tafsili din, an gane ko? Yawwa, saboda akwai mutane na daban. Ba wani an ce ya zo zai inkari ga Shehu Tijani ba. An ce Shehu Tijani ya haddace Alkur'ani a shekara 7, yake inkarin wai mahaddacin ne ko ba ma mahaddacin ba ne, shi bai ma yadda ba. Shi wannan gangaren ne ya zo, sai ya zo masallacin Shehu Tijani Abul Abbas. Shehu Tijani dai mai karaman nan ya zo ya zauna, shi so yake tambayi wane ne ma Shehu Tijanin. Sai aka kira sallar magarba, ladani yana tashi yana fara kiran sallar magarba. Shehu Tijani ya auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kafin ladan ya gama kiran sallah ya je mina jannatu wan nasi a wannan lokacin. To kaga lokacin ba naka ba ne, ba na ba ne. Lokacin ba naka ba ne, ba nawa ba ne. Lokacin nasu ne na da Allah ya ara musu wannan lokacin, ba irin lokaci ne na mutane ba. Zaka koma kan Isra'il manzo Allah da Miraji da aka yi tafiya shekaru biliyoyin shekaru, amma a cikin dare ɗaya. Lokacin aka tale, lokacin na Allah ne, alga ta mala, lokacin na Allah ne, an gane ai, lokacin na Allah ne. Ana jansa in aka so a jama lokacin, kuma ana takure shi in aka so a takure. Da abin da muke buga mutane misali da shi, bidiyo wadda ake kallo, wadda da ake remote ɗinta, remote yana hannu, kaga idan aka so hotunan su wuce, sai dai da an danna za fil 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 fil. Idan aka so kuma ɗaya sai ta koma inda take. Sannan sai ka koma gurin masu wasan ƙwallon kafa, za ka gane idan ana so a nuna mugunta da taɗiya, sai a dawo da abun kuma Sai gan shi ana tafiya a hankali, a hankali, a hankali. To yanzu Bature ya kama wannan, balantana Allah. Bature ya kama wannan, sai a dawo da muguntar cewa wane ya kada wane. Amma saboda a nuna muku muguntar da aka yi, ko kuma wannan ballin bata ci ba, ko offside aka yi. An gane yayi. Sai a dawo da abin ba, sai ya tafiyar wahainiya a hankali, eh? Kowa ya gani. Daidai yake da wanda aka danna fufufufu ya wuce. To lokutan suna gurin Allah ne. Daren wasu ba irin daren wasu ba ne. Minti ɗayan wani ta fi shekarar wani. Minti ɗayan wani ta fi shekarar wani. Idan ba gane ba a rayuwar duniya, yanzu idan ka ɗauki, ba za mu rena sana'a ba, don buga misali za mu buga. Ai akwai mai sana'ar da jarinsa da abin da yake yawo gaba ɗaya da yake zagayawa, jarinsa bai fi naira 5,000 ba da yake zagayawa. Akwai wanda zai rataye gatari ya ta yawo, akwai faskare ko babu? Aiki ya fito ko ba aiki ya fito ba? Tun daga ƙarfe 7 sai ya kai har ƙarfe 5 na yamma yana yawo, wala Allah ko zai samu faskaren ko ba zai samu ba. Aiki ya fito ko ba aiki ba?
Aiki.
To abin da zai samu ko da yana aikin na faskaren, sai shekara 10 yana faskare, kuɗin faskaren ko tarawa yake, wani babban ma'aikacin gwamnati a rana ɗaya ya samu wannan kuɗin. Ko wani babban mai, yanzu ribar Dangote ta rana ɗaya. Eh? Ribar Dangote ta rana ɗaya. Shekara 50 mutum zai bai samu ba. Ribar Dangote ta rana ɗaya. Mutum ne shi ko kai ba mutum ba ne? Daidai kuke? Ƙarya ne. A daidai kuke ba. Kai ka sani. Eh? Ina masu sai da rake, ina masu sai da atile, ina masu sai da yalo, da ɗata, da goba, da masu kasa kanwa. Kai mai sai da kanwa mutum ne kai, Dangote mutum ne. A sana'a daidai kuke ko? Ba daidai ba ne. To haka a Allah. A Allah ba daidai kuke da mutane ba. Khalifa Isyaku Rabiu, ai yana da kuɗi. To an ce daddare a kiyamu laila sai ya sauke Qur'ani. Kai da gaji kai san ya wuce ka. Wataƙila kai wata guda ma baka sauka ba. Kai wallahi wani ma ba ya ɗaukan Qur'ani sai ya ji wahalar azumin Ramadana. Wani tsakaninsa da Alƙur'ani, na rantse ma da Allah, sai wata Ramadana. Wuya ce wuya. Wuya ba tuna Allah, sai a ɗauko Qur'ani ana dubawa dalla dalla ko? Ina ruwan duba rudu. Wani da watan ya wuce wani sai baɗi. To ya yi daidai da wanda zai sauke Qur'ani a sallah? To haka al'amura suke, yan uwa. Mun da cikin magana abin da daman dai a cikin sa muke, Alƙur'ani ne. To bari mu nemi gurin kwana, yan uwa, saboda maganganun Shehu Ibrahim al'amarin Alƙur'ani suna da faɗi, saboda daman babban abin da yake waje hadda al'ummarsa akai. Shi yasa duk gidajen almajiransa, in dai sun cancanta almajiransa sun fahimci inda ya dosa, hadiman Qur'ani ne, hadiman ilimi ne, hadiman sallah ne. Shi yasa galibi duk gidajen mukaddamai za ga da masallacin su ma. Eh, saboda haka yayi umarni din da kaje zawiya a kafa gurin ibada, a kafa makaranta. Shi yasa ta makarantar dare da aka kafa a nan tarihin Kano ba Shehu Tijjani ne ya fara kafa ta ba. Kuma ya sheka yanzu da Allah yau abin albarka, ko baka san kowa ba, ga malam dan almajiri nan. Shehu dan almajiri. Kwanan nan yara ɗaruruwa nawa suka sauke? Ko sati ba yi ba. Satin da ya wuce ne. Kuma hadda ƙananan yara, saboda lamana ce. Wannan ba je ma gidan irin su ya tsaro sun Bauchi ba, ko a je ma Gusau. Almajiran Shehu Malam Atiku ne. Gusau in ka je zawiya ta Gusau. A shekarun baya can da muka je Gusau, akwai wani sayyidi Bashiri nake cewa yanzu ɗaliban nan da suke kaman tururuwa sa kai nace yanzu da waɗanda za su zo alal aƙalla a yau wanda suke zuwan ba wanda aka yaye ba ne, wanda suka zo yau kawai za a lissafa mutum 20,000. Ka je kai kallo a zawiya. Zawiya suke cewa, zawiya. Muka nan zawiya. Su zawiya, mu kuma zawiya. Na san ɗan Gusau zai ji karatun nan. Yawan abubuwa. To kuma duk wannan a ƙarƙashin Shehu Ibrahim. A ƙarƙashin inuwar Shehu Ibrahim. Yanzu ka ga rashin adalci dai ka ce wai ba mu kula da Alƙur'ani ba. Ka san da abin da ake harbin mu da shi. Ai diwani muke koyarwa, nace za ku gane wasu ya alamun lazina zalamu. Ayyamun kalabin yan kalibuna. Yanzu da karatu ya karatu zai gane a daman wai da Qur'ani, nace ta nan na faro. Ta nan muka faro. Ina fata fahimta. Yawwa. Bari mu nemi gurin kwana kai. Daga hanyar Abi Hamza ne, Ibn Abbasin.
Qala li an aqra al-baqarata urattiluha ko je in tartilinta wa udabbiruha, in yi tadabiri, khairun min an aqra, ya fi min da a ce in yi karatu kamata kulu kamar yadda kake faɗa. Saboda in an ba da fatawar saurin, to wani ma shi ba dan mai saurin ba ne, amma kuma sai ya zamana ya zo ya yi saurin, shi ba dan baiwar saurin ba ne. To ala ayi halin dai abin da karatun yake karantarwa a nan, in baka da gashin wanci, kar ka ce za ka kitsan wanci. Idan abinka a hankali ne, ka bi a hankalin. An gane yayi. Idan kuma Allah ya baka saurin naka mai saurin ne, kana fahimta, to akwai yan baiwa irin ka. Ai ko a makarantu akwai makarantar da ta yan baiwa ce, kai ka santa, ana keɓance wasu yara wajen science to ko technology, a ce wannan yan na daban ne, ko babu irin wannan? Ita kuma makaranta ce waɗannan ta yan daban ce. To a karatun zamani kenan, dama akwai a cikin addini, waɗannan na daban ne, waɗannan na daban ne. To shine dai inda za mu tsaya. Amma mai sauraron mu ya nemi littafin At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an na Imam Nawawi, zai sha kallo, zai sha mamakin yan baiwa a cikin Alqur'ani. Sai da a karkare ce wallahi akwai bayan Allah da Allah ya ba su lamanar suna sauke Alqur'ani sauka huɗu da safe, sauka huɗu da yamma, sauka takwas kullum. Kagan ba malamai ne suka faɗi wannan wanda an jinjina su an nauyin ba wani zai ce ƙarya ne. To ka nemi littafin At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an. An gane? Eh, za mu tsaya a nan akan tadabburul Qur'ani ra'il ma'khaza. Zai ɗaukan mana kwanaki da dama. Allah ya saka shi Ibrahim da alhairi. Allah ya bar mu akan ahadunsu. Allah ya shagaltar da mu da ganin girman manzo Allah, da ganin girman Alqur'ani, da jin girman maganganunsa, da girman sahabbansa da iyalansa, da girmama matayensa, da girmama al'umma musulmai. Lambar waya 07036 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى
صراطك المستقيم وعلى
آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب
العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين.